Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fiƙihu, shirin da yake koyar da mu ibada. Kuma babban malamin da yake koyar da mu darussa daban-daban abin da ya shafi ibada shine Dr. Muhammad Sani Ashir, imam masallacin Juma'a na Yahu Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a nan Kano, kuma babban malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Malamin ne maka bara a cikin wannan sabon shirin na Fiƙihu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, a makon da ya wuce mun tsaya akan abubuwan da suka shafi farlan sallah, kuma a yau malam zai dora. Watakila malam ko da wani dan burbushin wasu abubuwa da ba kammala ba, sannan mu fada sunnonin sallah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda abin da yake cikin sunnonin, kowace sunna ƙwaya ɗaya kusan tana buƙatar wato yi mata bayani. Haka kuma za mu zo kan abin da yake mubahi ne a sallah, da kuma abin da yake makaruhi ne a sallah, da kuma abin da yake wato abin nan yi butilus salata, abubuwan da suke ɓata sallah. Wannan duk su muke so a yau mu tattauna. Don haka ma nake amfani da wannan dama in ce zan kirgo su wato cikin sauƙi, saboda yanda za su samu shiga dukkaninsu a cikin wannan darasin. Haka za mu fara yau da sunnoni ne. Kuma sunnonin akwai sunna kala biyu ce. Akwai abin da ake kira sunna mu'akkada, akwai sunna wadda take gairu mu'akkada. Ma'ana akwai mai ƙarfi, akwai wadda ba mai ƙarfi ba. To za mu fara daga masu ƙarfin, duk da kamar yadda na faɗa, yawancin mutane mun saba a cikin littattafanmu na fiƙihu za a ƙirga a ce sunnonin sallah guda 10 kaza ne. Za ku ga wani lokaci kamar na farilla da muka kawo 11, sai muka ce da kuma sauransu, saboda wa'yansu suna shiga cikin wa'yansu ne. To muna ɗauko wa'yanda suke muhimman ne a ciki, saboda darasin mu fiƙihu ne. Ita kanta sallar fiƙihun cikinta muke so mu faɗa, ba wai iyaka ita sallar ba. Mu ambace ta kuma faɗi fiƙihun da yake cikin sallar. Da haka daga cikin sunnonin sallah akwai karanta sura bayan an karanta Fatiha. Suran nan ya danganta da yanda mutum zai karanta. Idan sallah ta asuba ce misali wadda an yi hutu, to ana so a karanta doguwar sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Asbihu bis subhi fa innahu a'zamu li ujurikum." Ku tsawaita karatu a sallar asuba saboda ya fi komai girmama ladanku. Ita sallar asuba an fi karanta wato abin nan tiwalil mufassal, daga Suratul Qaf zuwa Suratul Nasi in aka yi ƙasa, wayannan su ake kira surori mufassal. A cikin su mufassal din akwai masu tsayi sosai, kamar irin su Suratul Hadidi, wadda gaddawa yan uwana suke ce mata sabbaha kwangwarama, ma'ana saboda tana da tsayi sosai.
Haka ne malam.
To irin wannan in aka ce liman zai karanta ta ga baki ɗaya a raka'a ɗaya, tsakani da Allah ya tsawaita, ya yi yawa.
Gaskiya ne malam.
Akwai irin su Suratul Waqi'a, Suratul Rahman, iza waqa'atul waqi'a ko Ar-Rahman allama al-Qur'an, a ce ita kadai mutum zai karanta a raka'a guda, wannan ya tsawaita wa mutane da yawa. Saboda haka akwai qisaril mufassal, waɗanda suke surori waɗanda suke ba su kai irin waɗannan ba, kamar irin su abin nan wato Suratul Naba, amma yatasaalun, Suratul Nazi'at, wan nazi'ati gharqa, irin Suratu Abasa. Waɗannan suna cikin wato matsakaitan wato abin nan mufassal. To irin waɗannan surorin da kuma ayoyi makamantan tsayinsu su ne ya kamata a ce mutum yana karantawa a sallar asuba.
Asuba, na'am.
Amma doguwar suran nan mai yawa tana cutar da mutane sosai.
Haka ne.
Haka kuma mutum ya taƙaita akan gajerun surori sosai, abin nan irin su alamtara kaifa, li'ilafi, wayannan su ma in an yi sallah da su ta yi. To amma nishaɗi da abin da ake nema a cikin sallar ba zai samu ba. Saboda yanzu aka tashi ba a wartsake daga bacci ba, kuma babu wani jin bacci din. Saboda haka akwai buƙatar a karanta mai ɗan tsayi. To karatun wannan surar yana daga cikin wato abin da suke a sunnoni ne.
Malam, duk wanda aka yi dai almuhim, karatun Fatiha, karatun sura, duk wanda aka yi yayi.
Kowanne aka yi yayi.
Na malam.
Kowanne aka yi yayi.
Saboda haka sai kuma faɗin sami Allahu liman hamida.
Na'am. Na biyu kenan.
Wannan na biyu.
Na biyu. Na'am.
Wannan faɗin sami Allahu liman hamida haƙƙi ne na liman.
Na'am.
Liman shi ya kamata ya ce sami Allahu liman hamida, su kuma mamu su ce rabbana wa lakal hamdu.
Na'am.
A lafazin sami Allahu liman hamida ba a ji wani wanda ya kawo cikin malamai wanda ya kawo wani lafazi ba kalmar sami Allahu ba. Da haka lafazi ɗaya ne.
To.
Amma rabbana wa lakal hamdu lafazi uku ne suka inganta.
Na'am.
Ko ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu.
Na'am.
Wa'annan duk lafuzan kowanne ya inganta.
Na'am.
Bayan ka faɗi wannan ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
Na'am.
Wani bawan Allah da ya faɗa a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an idar da sallah, manzan Allah sallama ya juyo ya ce wane ne ya faɗi wannan kalma?
Na'am. Na'am.
Sai ce ha ana za ya Rasulallah, gani nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ya ga 30 minal mala'ika, ya ga mala'ika 30, kowanne yana gaggawar shi zai fara rubuta ladan wannan lafazi.
Na'am. Na wannan lafazin da aka yi.
Wannan lafazin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
Kasiran tayyiban mubarak. Na'am.
Har a darasin da ya gabata na ce za ka iya cewa mil as-samawati wa mil al-ardi, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, a haqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun, duk za ka iya karawa.
Ƙarin kenan, na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
To wa'annan lafuza su ne abin da ake faɗa bayan mutum ya ɗago daga sami Allahu liman hamidahu.
Na'am.
Wato a ci gaba a na uku shine mutum ya yi tasbihi ko a cikin ruku'u ko a cikin sujada, ya ce subhana rabbiyal a'la idan sujada ce, idan abin nan ruku'u ne ya ce subhana rabbiyal azim.
Na'am.
Wannan shi ma ya dan gabata a baya, amma me yasa?
Na'am.
Saboda yau ana ƙirga sunnoni. To amma abin da ya kamata mu sake la'akari shine ba wannan lafazin shi kadai ake faɗa ba. Lafazin da muka saba shine wato subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To yan uwa, ba wai dan an faɗi wannan an yi abin da ba daidai ba, amma abin da i inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar riwaya ingantacciya shine subhana rabbiyal azim kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim.
Rabbiyal azim. Na'am.
Haka kuma a na sujjada subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Rabbiyal a'la. Na'am.
Mutum yana iya wannan lafazin shi kadai. Yana iya cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Na'am.
Wa'annan duk lafuzan da wa'ansunsu mutum yana iya faɗa.
Haka, na'am.
Na huɗu shine wato idan mutum zai taso daga sujjada ɗin, abin nan daga ruku'u ko daga sujjada, zai yi kabbara ya ce abin nan Allahu akbar.
Sujada. Bar, na'am.
Na biyar shine mutum ya yi tahiya.
Na'am.
Tahiya ko a zaman farko ko a zama na biyu, dukkaninsu a matsayin abin nan suke.
Na biyu. Sunna suke, sunna suke.
Abin da ya inganta a tahiya lafuzan suna da yawa, amma zan kawo guda biyu rak.
Na'am.
Mutum yana cewa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan riwaya ce ingantacciya daga Sayyidina Umar ɗan Khattab.
Na'am. Allah ya daɗe shi.
Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Ana ce attahiyatu wassalawatu wattayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu.
Na'am. Na'am malam.
Ana ce attahiyatu tayyibatu lillah, assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon assalamu alayka ayyuhan nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Laka ayyuhan nabi.
Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da yake gaban mu sai mu ce assalamu alayka ayyuhan nabi, lokacin da ya zama cewa Allah ya karɓe shi sai muke cewa assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Wato kenan ba da kaful kidabi ba. Akwai abin nan kaf da take nuna cewa ga wanda yake gabanka ko ba. Wannan mas'alar ba ina so in tattauna ta ba, amma ina faɗan abin da ya inganta ne daga bakin sahabban manzan Allah sallama ko daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na tahiya.
Haka. Ya inganta. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka tahiyan nan ba iri ɗaya ba ce. In ka saba da iri ɗaya kafin yawan yin shirme, ka koyi da yawa.
Haka ne.
Yanda a wata sallar sai ka yi wannan, a wata sallar sai ka yi wannan.
Ka dinga jujjuyawa.
Ka dinga jujjuyawa, bakinka ba zai rinka haharɗewa ba.
Na'am. Haɗewa ba, gaskiya ne.
Amma idan ka zama cewa baka jujjuyawa, to bakinka zai rinka haharɗewa, kana faɗan abin da ba haka yake ba, ko kuma kana abin nan.
Na'am. Haka ne malam. Na'am.
Haka kuma akwai abin da malamai suke cewa aljaharu bil qira'a.
Na'am.
Wato idan daga cikin sunnonin sallah, idan mutum sallar da yake yi rana a fili take, to wannan ba zai bayyana karatu.
Na'am. To.
Idan mutum sallar da yake yi rana a ɓoye take, wannan mutum zai bayyana karatu.
Haka.
Kowace sallah kake yi, idan dai rana a ɓoye take, to ya halatta ka bayyana karatu.
Na'am.
Malam Abdullahi, ko da sallar gawa ce kuwa.
Na'am. To. Haka ne malam.
Sai zama cewa za a yi sallar gawa bayan sallar magariba.
Bayan sallar magariba. Na'am.
To liman yana damar ya ce abin nan, Allahumma gafir lahu wa rahamhu wa afu anhu wa afihi wa wasi' mudkhalahu.
Bayan ya karanta Fatiha.
Yawanci wanda baya shiga wasu ƙasashen musulmi shine baya samun irin wannan, saboda wani abu baya aukuwa wanda iliminsa zai bayyana.
Haka. Zai bayyana.
Wata shekara muna tarawihi, sai aka kawo gawa a Ka'aba.
Na'am.
Sudais ne yake sallar gawa.
Yake sallah.
Kawai sai da ya kabbarta sallar, duk abin da ake na sallar gawa a fili yayi.
Na'am.
To kasan mutanenmu muna da san addini ya sa komai da ya saba wa abin da muka saba ji, duk mutum zai tada kayar baya, sai hankali ya tashi.
Eh. Eh. Sai kuma hankali tashi. Eh.
Sai na ce masa, ai na ce masa, yanzu rana ce ko dare?
Yawwa.
Ya ce gaskiya yanzu dare ne. Ya ce to in gaya maka gaskiya?
Dare ne.
Ya ce eh, duk wata sallah da ba rana ce take ba, ya halatta ka bayyana karatu, kamar yadda kuma ya halatta ka ɓoye.
Gaskiya. Eh. Ka bayyana karatu. Na'am. Masha Allah.
Ba tilas ba ne ba. Sannan bayyanawar nan ta karatu ko sirrantawa tana da alaƙa da liman. Idan kana yi wa mutane limanci, za ka bayyana musu magariba, za ka bayyana musu isha, za ka bayyana musu asuba.
Asuba.
Amma in kai ni kaɗai nake sallah, wala ba buƙata.
Na'am.
Ko ban bayyana ba, na yi karatu na Fatiha da sura a sirrance ne sallah ta yi.
Shikenan ta yi. Masha Allah.
Ina fata mallam ka fahimce ni.
Na gane, na gane malam.
Idan wato a bayyane a sirrance ake yi, nan suka fi tsanantawa.
Na'am.
Amma ko a shi, saboda Annabi ya sama ana jinsa yana bayyana aya ɗaya, biyu, wani lokaci har uku.
Sallallahu.
Kenan da wani lokaci yana bayyanawa dan a san a wace sura yake karantawa. Don haka ma da yawa daga cikin malamai suna ganin sirrintawa ko bayyanawa baya cikin abin da za a yi wa ƙabli ko ba'adi.
To.
Ita mazhaba da aka bayyana karatun a gurin sirrintawa ko kuma a gurin bayyanawa sai aka ɓoye.
Wato idan aka yi kuskure a sallah, aka bayyana karatu ko aka ɓoye gurin ɓoyewa aka bayyana, na'am. Aka ɓoye, na'am.
Ai kaga wannan, idan a gurin sirrintawa sai aka bayyana, an yi ƙari.
Okay, na'am. Haka ne malam.
Sai an yi mai sujada ba'adiyya.
Sai an yi sai da baɗi baɗi.
Idan a wajen sirrintawa, abin wajen bayyanawa aka sirrinta, an yi ragi, sai an yi sujada ƙabli.
Aka sirrinta an yi rage, haka ne. Sai ƙabli, na'am.
To wannan shi nake so in tackling.
To.
Ai dama topic ɗinmu sunansa fiqihu.
Fiƙihu, haka ne malam.
Shi yasa muke so a cikin sallah, a cikin fiqihun shi dole sai ka fitar da fiqihu.
Na'am malam.
Ko muna so mu rage ƙarancin fahimta da mutane suke da ita, da ɗan abu ƙanƙani ike jawo fitintunu a tsakanin mutane.
Suke da ita. A ta kumfar baki malam, ana musu.
Wani abin rashin bayyana ilimi ne.
Haka ne malam.
Amma in ana bayyana ilimi, mutane sun ji cewa dama wannan abin fa ana yi, amma wannan shi aka saba, wala ba wanda zai tada wa kansa hankali.
Ai ba wani abu ba ne. Haka. Gaskiya ne malam.
Saboda haka idan liman ya dan bayyana wata abin nan aya ɗaya ko biyu a sallah ta azhar ko ta la'asar, bai laifi ba.
Aya. Biyu. Na'am.
Su mazhaba sun yi kallon lafazin hadisin cewa wanda duk yayi ƙari yayi ba'adi, wanda duk ya rage yayi ƙabli.
Na'am. Na'am.
Sai su kwatanta bayyana lafazi, ba nassi ba ne sarihi, amma bayyana lafazi ko sirrinta shi. Kaga yanzu misali ina irin wannan magana, sai na dawo ne haka, ba rage ba. Haka ce to wannan ai shi ma rage ne.
Ka rage malam, ka rage volume.
Kuma ina yin haka ina cewa ai wannan ai kaza ka yanzu ba na ƙara ba.
Ka ƙara.
To su daga nan suka ciro nasu fikihu, sai suka ce bayyanawa Zai sa ka kayi ba'adi saboda ka yi ƙari.
To. Kai ƙari.
Sai suka ce sirrintawa zai sa ka kai ƙabli saboda ka yi ragi. Amma dukkaninsa a cikin sunnar manzon Allah sallama abin da ya inganta, annabi ya sama an ji shi ya sirranta a wurin bayyanawa, an ji shi ya bayyana a cikin, amma wannan ba ita ce al'adarsa ta kullum ba.
Masha Allah malam.
Ya kamata wanda zai mana inkari ko zai mana abin nan yayi inkarin da ilimi, ba ya inkari haka kawai da shauki ba. Ba kullum manzon Allah sallama yake ba, dan lokaci ne dan in nuna ko halaccinsa ko dan ya nuna cewa a ina yake yin karatunsa.
A ina yake. Masu kallon mu da saurare, shirin fiqihu ake sauraro da kallo a cikin gidan talabijin da rediyo na Muhasa a wannan lokaci, kuma kuna jin yadda babban malamin mu yake mana darasi na a cikin shirin fiqihu na sallah, kuma muna kan sunnonin sallah a yanzu haka. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dora. To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin fiqihu, kuma malam yana akan darasin sunnonin sallah, kuma yanzu malam zai dora. Karmakallahu.
To Malam Abdullahi, mun kwana a kan sirru da jaharu.
Na'am. Na'am.
Sirrin sunna ne, jaharin ma sunna ne.
Na'am malam.
Mun ce ita dama su suna cewa wato ba za a yi ƙabli ko ba a ba sai an bar sunna guda biyu ko sai an ƙara sunna guda biyu.
Guda biyu. Na'am malam.
To in ka kula sai su ce to ai da sirrantawar da tsayuwa don sirrantawar da bayyanawar da tsayuwa don bayyanawar. A taƙaice dai ina so in gaya ma yan uwa masu saurare, dan limamin ku ya dan sirranta abu aya ɗaya biyu ko dan ya dan bayyana aya ɗaya biyu, baya cikin abin da dole sai ya yi muku kabli, saboda yakan tayar da husuma.
Haka.
Na taɓa riskar irin wannan a wani masallaci. Allah ya kai ni zan yi sallar isha. Saboda haka aka yi liman ya ɗan yi abin nan, sai wani ya miƙe ya ce wannan sallar wajen aya uku ka yi a bayyane. Na ce ko 10 ya yi, ba uku ba. Ni tun da shi ma a cikin mamu yake aka bashi izini ya magana, ni ma ina cikin mamun da zan iya yin magana.
Aka izini, Malam, mai kun yi tambaya, yace ina tambaya menene asalin wannan abu da aka yi.
To shi yasa ni kuma sai na kare liman din. Da ni je ya soma bayani, na soma bayani, na karanto nasa, na karanto na liman.
Liman shikenan.
Na ce duk akwai su.
Da akwai su malam.
Shikenan wallahi sai masallaci sai ya canza yanayi.
Yayi sosai kuwa.
Na ce da Allah ni ina roƙon ni ɗan uwa, lokacin da limami yayi wani abu a tambaye shi.
Gaskiya.
Kuma wallahi ko bai sani ba, ba yana nufin babu abun ba. Da Allah kowa ya tambayi malamin da iya yadda da shi. Saboda wani in bai karanto ba to wani ya karanto.
Haka ne malam.
Amma a ce ɗan saɓani komai tashin hankali ne.
Ko ya yake.
Wace irin al'umma ce haka? Mu da yaƙi za mu gina komai, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Shi Annabi Hassan ya gina abubuwa da lallami da tausasawa da gaskiya, wato da kyautata ɗabi'u da mu'amala. Amma mu sai ya zama da zagi da duka da yaƙi da cin mutunci.
Aisha.
Yanzu ka kallaci hatsaniyar da ake mutane suke yi, wanda wani abin bai kai haka yadda za a abin nan ɗinsa ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam.
To mu dawo kan abin nan ɗin.
To malam, na'am.
Sunna ta gaba shine wato salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna fahimtar cewa salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah kamar wani abu ne wanda yake ko mustahabbi, ba gaskiya bane.
Na'am.
Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sunna ce muakkada. Kuskure ne mutum yayi sallah igama ba tare da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba.
Bai wa Annabi Na'am.
Kuma salatin da ifi kowanne inganci wanda ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ibrahim. Wasallam.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am malam.
Wannan lafazi ɗaya kenan. Salatin Ibrahimiya abin da ya inganta lafazi tara ne daban-daban.
To. Daban-daban malam.
Lafazi tara ne, kowanne salatul Ibrahimiyya ne.
Wannan shine na farko.
Wannan shine na farko. Na faɗe shi ne don watakila ya fi saurin haddatuwa.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kai wannan ka gama salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Yau za ka rinka jin soki burutsu da hayaniya tabbas.
Duk wani salati da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da magabatanmu suka zayyana shi, salatin annabi ne.
Sallallahu. Sosai malam.
Allah maɗaukin sarki ya yi umarni, ya ce shi da mala'ikunsa suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Kuma muminai sallu alaihi, ku yi masa salati, wa sallimu, ku miƙa masa wuya wajen biyayya, miƙawa ta gaske, ma'ana ba ku zama kuna kama kama wajen bin sa ba, ku bi shi da gaske.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mun saba.
Saboda haka Allah maɗaukar sarki ya ba da labarin salatin nan, kuma ya inganta a hadithi.
Haka ne malam.
Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mun san yadda za mu yi maka sallama, saboda al'adar mu ce yin sallama Larabawa, mu zo mu ce mutum assalamu alaikum, amma ya Rasulullahi ba mu san ya za mu yi maka salati A lokacin shi ma wahayi bai zo masa ba, sai ya ɗan tsaya, sai da ya ɗau lokaci wahayi ya zo masa, sai ya ce ƙulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, har ƙarshen abin da na faɗa.
Haka. Salati ba. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am malam. A ƙarshen.
Daka wannan salatin wato haƙiƙanin gaskiya shine wahayi ne shi daga Allah yake zuwa ga manzon Allah sallama, domin Allah maɗaukin sarki yana masa wahayi biyu ne: wahayin Qur'an, ana ce masa wahayin kitab, akwai kuma wahayin sunna.
Na'am. Kat kenan malam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Domin yana cewa ala inni utitul qur'anu wa misluhu ma'a, ku saurara ni an bani alqur'ani da misalin alqur'ani tare da alqur'ani.
Na'am.
Saboda haka lafazin sunna ma ba wai ra'ayi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don me shi wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka idan Annabi hasma ya yi lafazi na shari'a ba ra'ayinsa ba ne, wahayi ne.
Na'am.
Sai dai baya cikin wahayin da, saboda Allah iya da damar ya gaya wa annabinsa abin da ya ga dama, yana da damar ya gaya wa annabinsa abin da yake so, duk abin da yake so bayi su yi.
Na'am.
Annabin nan ya samu karbuwa a wajen mahalicci, mahaliccinsa ya matsar da shi kusa da shi, mahaliccinsa yana magana da shi, yana gaya masa duk wani abu da ya shafi al'ummarsa ko ya shafi. Akwai abin da annabi ya san mama ya san shi har ya bar duniya, saboda ba risala ba ce, baya cikin abin da Allah yake so ya gaya wa mutane, har ya bar duniya ma bai gaya wa kowa ba.
Ka gaya mutane. Na'am.
Akwai kuma abin da Allah yake banta shi shi kadai da shi.
Na'am.
Akwai abin da manzo Allah sallama ya keɓanta da shi, wani ɗan adam bai san shi ba. Sirrin Allah da manzo Allah sallama ya sani ɗan adam bai san shi ba, ba shi da iyaka. Amma akwai abin da in ya shafi shari'a, wannan kuma sai a ce i gaya wa mutane, sai i gaya wa mutane.
Na'am.
Don haka wannan salati na manzon Allah sallama wannan wahayi ne daga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzon Allah sallama ma da aka tambaye shi bai yi shi da gaggawa ba, sai da ya jira wahayin ya saukan masa sannan ya faɗe shi.
Na'am.
Saboda haka wa'annan suna daga cikin sunnoni wa'anda suke masu ƙarfi, kamar yadda dama ina so dan haɗa da mustahabbai, a yi min afuwa zan ɗan ƙara in tafi da gudu.
Na'am. Haka ne malam.
Ita kuma daga cikin mustahabbi abin da ya kamata a ce mutum ya yi a sallah, akwai du'a'ul istiftah.
Na'am.
Wannan baya cikin mazhaba.
Na'am.
Mazhabar mu in ba manya-manyan littattafan ka tafi ba, ba za ka ga du'a'ul istiftahi ba.
To.
Wato ba su a cikin Ahalari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala ko Askari.
Na'am.
Duk da cewa a cikin shuruh na wa'annan littattafan wa'ansu daga cikin malaman sun kawo. Saboda haka addu'ar buɗe sallah cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, wannan yana daga cikin abin da ake buɗe sallah da shi. Ko kuma wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin allahumma antal maliku la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi zulman kathiran wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayka ana bika wa ilayka tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilayka.
Na'am.
Wannan manzo Allah sallama ya fi faɗan su Idan iya sallar dare.
Na'am.
Amma in sallar farilla ce ko ta nafila, to wa'annan gajerin yake yi.
Yake yi.
Misali, yana kan ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi, Allahumma ghassilni min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi. Da haka wannan suna cikin irin lafuzan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ga wata matsala ita ma daga cikin mustahabbi, shine idan mutum zai fara karatun Fatiha ko sura, ya fara da isti'aza ko basmala.
Na'am.
Wannan shi ma a mazhaba babu shi, amma malamai sun kawo sau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fara karatun Fatiha yana karanta basmala. Sau da dama manzo Allah hasan ma yakan karanta har isti'aza ma. Saboda haka dan mutum kaji yana yi yanzu, kamar in ka je Masar, Shafi'awa, kana zuwa Masar zaka ji musamman in sallar fili mutum zai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismi.
Haka ne. Na'am. Bismillah.
In dan Najeriya ya je Bahaushe sai tsar haka a jikinsa, kamar saban Allah aka yi.
Haka.
Wani abu ne sabanin ilimin da ka sani.
Allah ya wata wala. Haka ne malam.
Kuma ya kamata a ce yanzu rayuwa ta ƙara zurfi.
Na'am.
Sannan daga cikin mustahabbi akwai rafa'ul yadaini, wannan da muke ta ambata hazuwal manki bayin.
To malam, bari mu tsaya akan wannan. Za mu kwana akan wannan malam.
Matsaya. To da sauri haka.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri sai wani makon idan Allah ya kai mu. Kuma kada ku manta muna kan malam yana kama mana mustahaban sallah. Kuma insha Allah mako mai zuwa za mu dora. A madadin babban malamin namu a Sheikh Muhammad Sani Ashir a Doktor liman masallacin Juma'a na wato masallacin Juma'a na Iya Sunna da ke ƙofar Nasarawa, kuma babban malamin mu a Jami'ar Bayero. Malam, muna godiya bisa lokaci da ake samu, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma wallahi na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu, a madadin shugabancin wannan gida kuma da waɗanda suka taimaka shirin ya samu nasara a gida a talabijin da rediyo, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.